Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ya taya sojoji da 'yan ƙasa baki ɗaya murnar sabuwar shekara. Gwamnatin tarayya ta kashe sama da naira biliyan 1.8 domin sayo taraktoci na zamani domin inganta harkar noma.
Za mu ba ƙungiyoyin manoma wanda su sa su a cikin haya a cikin gonakinsu.
Gwamnatin jihar Katsina ta raba takin zamani ga manoman rani.
Sauƙi 100% ma, mu ba abin da za mu wa mai girma gwamna sai dai mu mai addu'a.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labaran Hausa. A haka nake cewa salamu alaikum. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Muhammad Matawalle ya taya ɗaukakin sojojin Najeriya murna da ma 'yan ƙasa baki ɗaya a bisa cikar murnar sabuwar shekara da kuma za su sha bukukuwan Kirsimeti lami lafiya. Wakilinmu na da ci gaban labaran.
A saƙonsa, ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Muhammad Matawalle ya jaddada muhimmanci wannan lokaci na bikin Kirsimeti wajen nuna soyayya, zaman lafiya da lumana, inda kuma ya buƙaci dukkan al'ummar Najeriya da su yi cikakken amfani da wannan lokaci na bikin Kirsimeti domin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a wannan ƙasa. Ya ce lokaci ne na taimakawa juna domin samun haɗin kai da sadaukarwa a tsakanin al'umma domin ci gaba. Ministan ya ƙarfafa dukkan al'ummar Najeriya ba tare da la'akari da bambancin addini ko ƙabila ba da su tallafa ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen tabbatar da zaman lafiya da samar da ci gaba. Ya kuma yabawa dakarun soji maza da mata da ke aiki tuƙuru babu kama hannun yaro domin tabbatar da zaman lafiya a sassa daban-daban na wannan ƙasa, wanda hakan ke nuna kyakkyawan kishin ƙasa da kuma sadaukarwa na waɗannan dakaru. Ministan kuma ya jaddada mahimmancin lokaci irin wannan na bikin Kirsimeti, wanda ya ce lokaci ne da ake amfani da shi wajen haɗin kai tare da tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Ministan ya taya dukkan al'umman mabiya addinin Kirista murnan wannan biki na Kirsimeti da kuma sabuwar shekara mai zuwa, inda ya yi fatan cewa za a ci gaba da baiwa gwamnati cikakken goyon baya domin samar da tsaro da ci gaba a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani labarin kuma, shugaban hukumar nan ta tallafawa masu ƙaramin ƙarfi domin su sami sana'o'i Badamasi Lawal ya taya ɗaukakin 'yan Najeriya murna a bisa zagayowar sabuwar shekara da fatan za su ci gaba da gudanar da shagulgulan su lami lafiya. Wakilinmu na da ci gaban labaran.
A saƙonsa na murnar zagayowar bikin Kirsimeti, Farfesa Lawal ya taya murna ga dukkan mabiya addinin Kirista haɗe da dukkan al'ummar Najeriya da kuma waɗanda za su ci gajiyar shirye-shirye masu tasiri a ƙarƙashin hukumar kula da tallafa masu ƙaramin ƙarfi domin samun sana'o'i. Ya ce wannan lokaci ne na nuna godiya da kuma murna haɗa da tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai da kuma nuna soyayya da sadaukarwa domin samun zaman lafiya da lumana a ƙasa baki ɗaya. Ya bayyana ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a faɗin wannan ƙasa, inda ya buƙaci dukkan al'ummar Najeriya su gaba da baiwa wannan shirye-shirye goyon baya domin samun nasara. Ya yi kyakkyawan fatan alkhairi ga mabiya addinin Kirista a kan wannan biki na Kirsimeti haɗa da na sabuwar shekara mai zuwa, domin jaddada mahimmancin haɗin kai da kuma tallafawa juna a tsakanin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan.
Gamayyar ƙungiyoyi a Najeriya sun yi Allah wadai da wani zargi wanda gwamnatin ƙasar Nijar ta aiwatar ga sojojin Najeriya da take zargin su da fasa musu da wani bututun man fetur. Ibrahim Isa Ɗan Musa ne ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da manema labaru a wani taro da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja.
Gamayyar ƙungiyoyin kare dimokuraɗiyya na Yammacin Afirka sun nuna wannan Allah wadai ne a taron da suka yi da manema labarai a nan birnin tarayya Abuja. Wanda ya yi magana da harshen Hausa a wurin taron, Isa Ibrahim Dan Musa ya ce ƙungiyoyin kare demokaradiyyar da ke Yammacin Afirka sun nuna rashin jin daɗinsu da kuma ɓacin ransu akan waɗannan kalamai da jamhuriyar Nijar ta yi ma Najeriya.
Najeriya ta shekara 10 Tana yaƙi da ta'addanci, kuma da goyon bayan Nijar take wannan yaƙi da ta'addanci. Musamman mun san irin gudunmuwar da Nijar ta ba da wajen yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabacin Najeriya. Wa'annan kalamai, ina shawartar gwamnatin Nijar ta daina bin labaran ƙanzon kurege wanda zai ɓata mamu dangantaka tsakaninmu da gwamnatin Najeriya da ta Nijar.
Dan Musa ya ce duk wata gwamnati a duniya ba za ta so a kashe mutanenta tana gani ba da kuma kai wata ƙasa hari ba ma kamar irin jamhuriyar Nijar da Najeriya wanda akwai da tarihi a tsakani.
Muna jajanta ma jamhuriyar Nijar akan wannan hari da aka kai a bututun mai na 13 ga watan Disamba. Mun yi Allah wadai da shi, ba mu goyon bayan ta'addanci kowane iri.
Gamayyar ƙungiyoyin sun shawarci gwamnatin jamhuriyar Nijar da su daina aiki da jita-jita domin samun zaman lafiya a yammacin Afirka da Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Katsina ta raba takin zamani na kimanin naira biliyan 9 domin samar da abinci a ƙasa. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Raɗa ne ya ƙaddamar da wannan shirin. A lokacin da yake ƙaddamarwa ya shawarci waɗanda suka sami takin zamanin da su yi amfani da shi kamar yadda ya kamata. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan da Allah ya huwace ma ƙasa mai albarka domin noma. Haka zalika an bayyana cewa fiye da kashi 70 cikin 100 na al'ummar ƙasar na yin aikin gona, musamman ma a matsayin tushen abin dogaro da kai.
Wannan abu ne na a faɗi a ko'ina, duniya ma ta sani, kowa ma ya sani. Bayan nan kuma muna ƙara kira ga su al'umma da za a handala ma waɗannan kayayyaki, don Allah don Annabi kada su saida.
Wallahi wannan tallafi mun gode, mun gode. Wallahi an samu sauƙi na gaskiya. Saboda an huta da wahala kawai da an je za a yi.
100%, sauƙi 100% ma. Mu ba abin da za mu ma mai girma gwamna sai dai mu mai addu'a.
Wannan ya sa gwamnatin gwamnati Dikko Umaru Radda mai ci yanzu ta himmatu wajen ba da fifiko a fannin noma ta hanyar ba da gudunmawa daban-daban duk don samar da sauyi mai ma'ana. Ministan aikin gona da samar da abinci, Sanata Abubakar Kyari, ya yaba wa gwamnan bisa jajircewarsa, wanda ya ce ya dace da shirin gwamnatin tarayya na bunƙasa samar da abinci ga ƙasa.
Kowace mazaɓa akwai kwamiti da muke kira community level committee. Wannan community level committee yana kunshe da sarakuna da limamai da malamai da ƙungiyoyin na manoma da ƙungiyoyin matasa da mata da kuma al'umma masu mahimmanci a wannan level ɗin. Wa'annan mutanen su muka ba alhakin su koma garuruwansu su tace mana masu noman rani na hakika.
Akwai waɗanda za a ba power tiller ɗin su zama su ne mallakar su a lunguna da saƙo. Duk da mun sani cewa idan mutum ɗaya yana da wannan power tiller ɗin, kamar yadda ne kake da garmar shanu, idan ka je kana yin aikin ba za ka yin aikin kai ɗaya ba, sai ka nemi wasu wanda za su taya ka aiki. Kuma wannan power tiller da muka kawo musu yana da ƙarfi sosai, aƙalla sai matasa guda huɗu sun haɗu za su iya yin aiki da shi a rana.
Sauran waɗanda suka gabatar da jawabi a saƙonsu na fatan alheri sun yaba ma gwamnatin jihar Katsina kan yadda harkar noma ta kasance a gaba-gaba, kamar yadda suka yi kira ga sauran gwamnonin jihohin ƙasar nan da su yi koyi da hakan. Kayan aikin gona da aka rarraba sun hada da injin ban ruwa na hannu guda 4,000 da kuma famfon ban ruwa masu amfani da hasken rana guda 4,000 suma, sannan da buhunan takin zamani guda 48,000.
A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da rabon takin zamani. Gwamnan ya yi kira ga ɗaukakin al'ummar jihar Sokoto da su yi amfani da takin kamar yadda ya kamata yadda za a samar da abinci a ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye da ci gaban labarin.
Waɗannan suna daga cikin waɗanda suka ci gajiyar takin zamani da sauran abubuwan aikin gona wanda gwamnatin jiha ta bayar domin bunƙasa aikin noma. Ƙaddamar da rabon kayan a ƙaramar hukumar Wamako shine kashi na biyu na rabon kayan tallafin noma kyauta don noman damana da aka ƙaddamar a watan Yuli a Dange Shuni, inda gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana cewa kowace daga cikin ƙananan hukumomi 23 ta sami tiroli 7 na taki don noman damana da kuma tiroli 3 na noman rani. Gwamna Aliyu ya lura da cewa ba da kayan aikin kyauta na da nufin tabbatar da samun amfanin Gona mai yawa, samar da ayyukan yi da dogaro da kai, tare da yin kira ga ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa da 'yan kasuwa da su rungumi aikin noma don tabbatar da wadatar da abinci a ƙasar.
An kammala aikin hekta 450 na noma a garin Kwari, kuma za a soma raba shi ba da jimawa ba. Haka kuma an ci gaba da aikin nan na noman rani a Wurno, haka kuma dam ɗin nan wanda aka daɗe ana jiran shi, to tuni an rige an ba da kwangilarsa, wato dam na Lugu.
Kwamishinan aikin gona na jihar Sokoto, Muhammad Bello Wamakko, ya gode wa gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu bisa tallafin da take baiwa ɓangaren noma. Kowane wanda ya ci gajiyar tallafin ya samu buhu ɗaya na takin zamani da lita 3 na maganin kashe ƙwari. Wasu daga cikin wanda suka ci gajiyar tallafin sun nuna godiya ga wannan karimcin, kuma sun yi alkawarin yin amfani da abubuwan da aka ba su yadda ya kamata.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma gwamna tallafin da ya muna dangane da al'amuran da ya ba mu. Allah ya saka mai da alheri, kuma insha Allah za mu ci gaba da noma na rani wanda ya kamata insha Allah.
Gaskiya mun ji daɗi, mun yi farin ciki da wannan taimako da gwamna ya yi muna. Muna fatan Ubangiji Allah shi ƙara mai lahiya, shi ba shi ikon riko ga wanga mulki da Allah ya bashi.
Cikin Allah za mu yi ƙoƙari ga yadda muka noma nan, za mu ƙara ƙarawa daga yin haka nan.
Sanata Ali Magatakarda Wamakko da ministan ƙwadago da ingantuwar aiki Muhammad Maigari Dingyadi da wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na daga cikin mayan baƙi da suka halarci bikin.
An ba da abubuwa kyauta da za a haɗa kuɗin su in naira da kila wani ya ce sai mamaki ya kamar a ce ake haka ita a wannan bayyewa. To ga kuma taimakon Allah ya yi. Jagora, muna godiya ƙwarai, Allah ya ƙara hazaƙa, ya ƙara ba da iko da abubuwan yi. Gaskiya an kyauta ƙwarai.
Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.
Gwamnatin tarayya ta kashe kimanin naira biliyan 1.8 domin siyo taraktoci na zamani yadda za a bunƙasa harkokin noma na zamani a ƙasa baki ɗaya. Wannan na ɗaya daga cikin ƙudurin shugaban ƙasa wanda yake da shi domin kawar da yunwa da samar da abinci a ƙasa. Wakiliyarmu Yohanasu Hassan Barau ta haɗa mana rahoto na musamman, ga yadda rahoton ya kasance.
Harkar noma na gargajiya na daga cikin abubuwan da ya ta kawo koma baya a ɓangaren harkar noma da samar da isasshen abinci a Najeriya. Rashin isasshen ilimi da amfani da kayayyaki da ba na zamani ba sun yi ta kawo matsaloli wurin samar da isasshen abinci da zai ciyar da 'yan Najeriya. Muhammad Sani na ɗaya daga cikin ɗaruruwan manoma da ke ƙaramar hukumar Bunkuren jihar Kano, wadda ya ce yin amfani da harkar gargajiya wurin gudanar da harkar noma a shekaru da dama da suke yi na daga cikin abubuwan da yake kawo musu koma baya a harkar kayan abinci. Kawo ƙarshen wannan matsalar ya sa gwamnatin tarayya ta samar da kayayyaki da za a yi amfani da su don zamanantar da harkar noma. Yayin da yake ƙaddamar da kayayyakin a madatsar ruwa ta kogunan Haɗeja da Jama'are, ministan ruwa da albarkatu Joseph Utsev ya bayyana cewar gwamnatin Tinubu a shirye take domin kawo ƙarshen matsaloli da ya addabi Najeriya.
Shirya insha Allah za mu ba ƙungiyoyin manoma wanda su sa su a cikin haya a cikin gonakinsu, suna karɓar kuɗi, suna samun namu, suna riƙe nasu.
Ya kuma yi kira ga waɗanda suka amfana da kayayyakin da su tabbatar sun yi amfani da shi yadda ya kamata, wadda ya ce wannan na daga matakai da za su kawo ƙarshen matsalar rashin isasshen abinci a ƙasar nan. Yohanna Hassan Barau, labaran NTA.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Masu kallon mu, albishirinku, yanzu haka za ku iya kallon mu kamar yadda kuka saba a kan tauraron dan adam ta NigComSat a kan zango na 42E da Etisalat a kan zango na 21A da Arabsat da Nilesat da za ku iya kallon mu a duk inda kuke. Za ku iya kama mu rangadadau da hoto da sauti mai nagarta. Tashar gidan talabijin ta NTA Hausa za ta ci gaba da kawo muku ingantattun labaru da shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kallon NTA Hausa, muna yi ne don ku fahimta.
Masu kallo da sauraron mu, kada a shafa, labaran da rahotannin suna zuwa muku ne daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Ma'aikatu da wasu sassa-sassa na ma'aikatan sun halarci zauren majalisar dokoki na jihar Kebbi domin kare kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Wakilinmu ya rubuto cewa ma'aikatar lafiya ta jihar Kebbi ita ce ta fara halarta, inda ta gurfana gaban kwamitin kare kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Wakilin namu Jafar Yusuf Illo na ci gaban labaran.
Daga cikin ma'aikata da kuma hukumomin da suka bayyana a gaban kwamitocin haɗin gwiwa domin ƙara duba da kuma tantancewa sun haɗa da ma'aikatar noma, ma'aikatar lafiya, ma'aikatar bunƙasa ma'adinai da haƙa, ma'aikatar ƙananan hukumomi da harkokin masarautu da dai sauransu. Shugaban kwamitin majalisa na haɗin gwiwa, Adamu Muhammad Birnin Yawuri, wanda ya ƙaddamar da kariyar kasafin kuɗin, ya yi alƙawalin gudanar da aiki bisa tsarin doka domin amfanin jiha. Kasafin kuɗin na shekara ta 2025, wanda aka yi wa lakabi da kasafin tattalin arziki da ƙarfafa ababen more rayuwa, ya mai da hankali ne kacokam kan inganta aikin gona da kuma ci gaban ababen more rayuwa da dai sauransu.
Budget ɗinmu na 2025 kuma Allah ya ƙaddarke duk gyare-gyaren da za a yi da kuma wasu abubuwa da za a yi duka an yi. In har Allah ya ƙaddari da cewa wannan budget aka yi ya zama doka, to insha Allahu ma'aikatan lafiya da asibitocin jihar Kebbi za su canza gaba ɗaya.
Muna fatar in Allah ya yarda wannan ministry din tamu ya kasance tana generating revenue wanda yake ma jihar mu ba sai ta dogara ga federal allocation ba. Wannan solid mineral sector din kawai zai ishe ta insha Allah.
Muna yi musu godiya saboda babu wani tambayoyi da aka muna kamin insha Allah sun zo sun fahimci abubuwan da muke fuskanta, kuma layi Allah ya sa sun ce sun amince da wannan budget, babu wani dogon tambayoyi.
Aikin kwamitin haɗin gwiwa shine tabbatar da an yi nazari sosai kan wannan kasafin kuɗin tare da daidaita tsare-tsaren da jihar Kebbi ta yi na shekara ta 2025. Daga birnin Kebbi, Jafar Yusuf Ilo, labaran NTA.
Akalla ɗalibai sama da 3,000 ne za suka fara shiri domin tunkarar jarabawan nan ta share fagen shiga jami'a. Wakilinmu Ahmad Muhammad na da ci gaban labaran.
Wannan yunkurin abin yabawa ne domin yana baiwa ɗalibai ƙwarin gwiwa, ƙwarewa da shiryawa jarabawar shiga jami'a wato JAMB. Babban mataimaki na musamman kan harkokin ɗalibai ga gwamnan jihar Jigawa, Salisu Muhammad, ya ce manufar shirin shine ɗalibai su san tsarin jarabawar da abin da ta ƙunsa da kuma gano wuraren da ya kamata su inganta.
Kuma wannan jaraba tana kunshe da question 50, wanda duk yaron da ya samu at least 40% na wannan jaraba, da izinin Allah gwamnatin jihar Jigawa ce za ta biya mai wannan jarabawa kyauta. Abinda muke fata su ɗaliban su yi bakin ƙoƙarin su wajen cin nasarar wannan jarabawa. Kamar yadda gudanar last year, wannan abun muka gudanar, muka raba irin wannan jarabawa sama da guda 15,000, wanda nasarar da muka gani da yanda yaran suka ci waccan jarabawar shi ba mu ƙwarin gwiwa wajen tsare-tsaren masu kafi na baya, domin tabbatar da cewa an ƙara abin yayi yawa fiye da baya.
Ya bayyana fatansa akan yadda ɗalibai suka fito da yawa, wadda ya bayyana cewa mutane na ba ilimi fifiko.
Halin da ake ciki, wani zai ce ma mota yanayi kaza ba zai iya zuwa center ta local government ba. To yanzu a wata local government din zaka tara akwai center biyar, wata akwai huɗu, wata akwai uku, mafi karanci guda biyu. To kaga alhamdulillah za mu iya cewa an samu ci gaba, kuma duk wannan kuduri ne na mai girma gwamna domin tabbatar da ingantaccen ilimi da kuma inganta rayuwar ɗalibai a jihar Jigawa, wanda wannan.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka halarci atisayen sun gode wa gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi a bisa wannan shiri tare da ba da tabbacin shirinsu na yin karatu tukuru domin cin jarabawa da maki mai yawa.
Ina farin ciki da wannan rana da na zo na rubuta wannan jarabawa a nan. Allah ka ba mu nasara, duk wanda ya zo wajen nan Allah ka ba shi nasara. Ina yi wa wanda ya biya wannan aiki fatan alkhairi. Allah ka kare shi a duk inda yake, ka tsare shi daga sharrin masu sharri.
Masha Allah, ta yi sauƙi sosai. Muna gode wa ɗan moɗi, Allah ya saka da alkhairi da ya biya muka yi wannan jarabawa. Mun gode, mun gode, kuma iyayenmu ma suna godiya, suna farin ciki.
Wasu daga cikin waɗanda suka rubuta jarabawar sun haɗa da ɗaliban sakandare na shekarar ƙarshe wadda suka kasa samun maki a jarabawar JAMB ɗin da ta gabata da kuma sauran ɗalibai da suke buƙatar rubuta jarabawar.
Yana da matuƙar muhimmanci a ci gaba da tallafawa da ƙarfafawa ɗaliban da suke yunƙurin rubuta jarabawa shiga manyan makarantu da suke faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Muhammad a labaran NTA.
Muna ɗauke da labaran wasanni.
Super Eagles ta ci gaba da zama matsayi na 44 a jadawalin matsayi na wata-wata na hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA. Wannan dai shine matsayi mafi koma baya da suka gama a kan shi tun shekarar 2018. Super Eagles ɗin dai na matsayi na biyar a Afirka, a bayan Morocco da Senegal da Egypt da Algeria. A wata sabuwa kuma, Super Eagles B kuwa na can suna shirin karawa da Ghana a wasan neman cancanta shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka ta 'yan cikin gida, wato CHAN, karawa farko wadda za a yi a ranar Lahadi mai zuwa. Za dai a fara wannan wasa ne da ƙarfe 5 na yammacin ranar a birnin Accra na ƙasar Ghana. A wani labarin kuma, an sake ɗage gasar wasanni ta ƙasa karo na biyu. Yanzu dai za a gudanar da gasar wadda za a yi a jihar Ogun tsakanin ranar 16 zuwa 30 ga watan Mayun 2025. Tun da farko dai an shirya gudanar da wannan gasa a watan Nuwamban 2024 bayan kammala gasar da ta gabata a watan Disamban 2022, sai dai tsohon ministan wasanni John Owan Enoh ya bayyana ɗage ta ya zuwa watan Janairun 2025.
Ta daga labaran wasanni sai kuma labaran ƙasashen waje wanda wakilinmu Abdulrashid Muhammad Kuraye zai karanto mana. Abdulrashid Muhammad Kuraye, idan ka shirya, gare ka.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Abdulrashid Muhammad Kuraye ɗauke da labaran na ƙasashen waje. Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ana samun nasara akan tattaunawa da ake yi na musayar fursunoni tsakanin ƙasar Isra'ila da Hamas. Waɗannan na zuwa muku daga bakin Mubarak da sauran wasu labaran.
Mikati na biyu daga hagu da kuma kwamandan sojin Lebanon Janar Joseph na biyu daga dama sun ziyarci ƙauyen kudancin Lebanon Kiyam a ranar 23 ga watan Disamba bayan janyewar sojojin Isra'ila daga yankin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce a wata magana da ya yi ranar Litinin a Majalisar Dokoki ta Knesset cewa an sami ci gaba kaɗan a tattaunawar da ake yi don kuɓutar da fursunonin Isra'ila da ke hannun Gaza. "Duk abin da muke yi ba za mu bayyana ba," in ji Netanyahu. "Ina son yin magana a hankali cewa an samu ci gaba kaɗan, kuma ba za mu daina aiki ba har sai mun dawo da su gida duka. Mayaƙan Hamas sun kashe mana mutane 1,200. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an kashe da raunata sama da sojojin Koriya ta Arewa guda 3,000 a yaƙin Kursk na Rasha. Shugaban ya yi gargaɗi cewa Pyongyang na iya tura ƙarin ma'aikata da kayan aikin soja da tallafawa rundunar Rasha, sannan ya soki shugabannin duniya saboda rashin yin komai wajen hana haɗin kan sojojin Rasha da Koriya ta Arewa. "Akwai barazanar cewa Koriya ta Arewa za ta iya aika ƙarin sojoji da kayan aikin soja zuwa ga rundunar sojan Rasha, inji Zelensky. A ranar Litinin sojojin Koriya ta Kudu su ma sun ce sun ga alamun cewa Koriya ta Arewa na shirin tura ƙarin sojoji da makamai zuwa Rasha. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta shigar da ƙara a gaban kotu kan rassan kamfanin fasahar Apple da ke Faransa da Belgium saboda amfani da ma'adanai na rikici a cikin ƙasar saboda samar da kayayyakinsu. Lauyoyin da ke wakiltar wannan ƙasa ta Afirka ta Tsakiya sun bayyana a cikin wata sanarwa a wannan makon cewa rassan Apple ta Turai suna amfani da ma'adanai na rikici da aka samo daga cikin Afirka ta Kudu, sun kuma zargi kamfanin da amfani da dabaru na kasuwanci don yaudara Don tabbatarwa da masu amfani da cewa sarƙar samar da kayayyakin kamfaninsu ta tsarkaka. Ƙarshen rahoton kenan.
To Shehu, barka aiki a gare ka.
To madalla Abdulrashid Muhammad Kuraye, yanzu kuma labaran za su ci gaba, sai kuma labaranmu na hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sawa kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku gan mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'a Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.